Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Zan baki kuɗi, Asma'u, daga ₦1 har zuwa miliyan 1 idan har kin amince da. Shigowar Hajiya Maryam cikin falon a daidai lokacin ne ya yi sanadiyar dakatar da ita. Yayin da Hajiya Maryam ta bi su da kallo dukkansu. Asma'u ta sunkuyar da kanta, ga dukkan alamu Hajiya Maryam ta ji duk abin da ke wakana. Yayin da ta zuba wa Hajiya Sakina ido, sannan ta juya ta kalli tagar falon wundan, kafin ta fara magana cikin sayayyen murya. Kayya, kayya, ba zai yi ba Asma'u ta yi auren kisan wuta. Dam. Gabansu ne ya faɗi lokaci guda, babu kamar Hajiya Sakina, wacce alamun kaɗuwa da jin furcin Hajiya Maryama ya fi bayyana a gare ta ƙarara. Wannan shi ne ya tabbatar da cewa ta ji abin da suke tattaunawa. Nan Hajiya Maryama ta ci gaba da magana da cewa, ta yaya hannun agogo zai dawo baya? Alƙalamin Dr. Mas'ud ya yi gaggawar rubutu da shi, ya riga kuma ya bushe. Ko kaɗan Asma'u ba za ta yi auren kisan wuta ba, Hajiya. Idan ma kina tunanin Asma'u za ta koma ɗakin, za ta koma gidan ɗanki, to mafarki ne. Nan Hajiya Maryama ta juyo ta fuskanci Hajiya Sakina, wacce ta yi shiru tana saurare. A daidai nan shi ma Honorable Habib yake shigowa, yana sanye da coat da wando. Fuskar shi ko babu yabo babu fallasa. Ya tsaya daf da Hajiya Maryama, ya ɗora idanuwansa kan fuskar Hajiya Sakina da ke zaune kan kujera, domin kuwa ta kasa motsi. Hajiya, ban yi tunanin zaki zo da wannan maganar ga Asma'u ba, musamman a matsayinki na babba mai hankali. Shi ma ya ji zancen kenan. Hajiya Sakina ta tambayi zuciyarta. Auren kisan wuta ba abu ne mai alkhairi ba. Ki haƙura kamar yadda mu ma muka haƙura. Idan zaki zo domin a yi zumunci, babu laifi, amma idan akan wannan magana ce, to dan Allah ki haƙuri, kar ki tako gidan nan. Daga mafaɗin haka sai ya juya ya fice. Hajiya Maryama ta rufa mashi baya, amma fa fuskokinsu sun nuna ƙarara sun ji haushin maganar da Hajiya Sakina ta zo da ita ga ɗiyarsu, wanda hakan ya sa da faɗin waɗannan maganganu suka juya ba tare da sun saurari abin da zai fito daga bakin Hajiya ba. Ita kuma Asma'u jikinta ya gama yin sanyi har da ɗan tsorata don ganin yadda iyayenta suka fusata, duk da dai cewa babu wata baƙar magana da suka faɗa wa Hajiyar. Fitar iyayen nata babu jimawa, Asma'u ta yi ƙarfin halin barin falon ta nufi sashensu. Ganin haka sai Hajiya Sakina ta yi sanyi laƙwas, ta yunƙura ta tashi da ƙyar jikinta a sanyaye, ta nufi ƙofar gida har ta fito farfajiyar gidan zuwa ƙofar gida. Ta shiga motar ta, babu wanda ta haɗu da shi, da ƙyar ta iya tuƙa motar zuwa gida. Fatima na ganin Hajiya ta fahimci akwai damuwa a tattare da ita, ta ƙura mata idanuwa kamar tana son gano wani abu a jikin Hajiya. Ta kira Fatima, ta je ɗaki ko ta ɗauko mata Maganin ciwon kai. Fatima ta tafi ɗaki. Lokaci kaɗan wani zazzaɓi mai zafi ya rufe Hajiyar. Hankalin Fatima ya tashi ainun, ta marasa me za ta yi. Ganin halin da Hajiya ke ciki, gashi babu yayanta a kusa, ta fito da gudu ta nufi gidan Hajiya Kubar domin sanar da ita halin da maman take ciki. Wannan kenan. Ganin abin da ya faru, sai Hajiya Maryam ta kira Asma'u washe gari, ta ce za ta tura su ƙauye su je su yo zumunci ita da Zulaiha. Hajiya Maryam ta yi haka ne domin kada Hajiya Sakina surukarta ta sake dawowa da wata tatsuniyar. Idan ta ci gaba da zuwar wa Asma'un da irin waɗannan kalaman da take ganin ba komai ba ne face yaudara, to za ta iya cin galabarta. Don haka gara tun wuri ta yi wa tufkar hanci domin ganin wani abu bai sake haɗa ta da surukarta ba. Tunda da hakan ta kasance, kowa ya haƙura. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Amma dai sun gane cewa ga dalilin da ya sa Mas'ud ɗin ya zaɓi ya sauwaƙe mata. Asma'u tana zaune gaban Hajiya Maryama yayin da Zulaihat ke gefen hannun damanta suna sauraron abin da za ta ce da su. Nan kwa Hajiya Maryama ta muskuta gami da gyara zaman da take akan kujeran da take zaune mai taushi. Asma'u, Zulaiha, ta kira sunansu lokaci guda. Na'am mama, suka amsa a tare. Ina so ku tafi ƙauye wajen su Baba Karime, ku ɗan kwana 2, kun ga sun daɗe ba su gan ku ba. Nan suka dube ta a lokacin da ta dakata daga maganar da take shirin yi, sai kuma ta ci gaba. Mu ma za mu tafi unguwa ni da abbanku, da haka ba na son ku zauna ku kaɗai a cikin gidan nan. Kewa sai ta muku yawa, amma ya kuka gani? Zulaiha ce ta fara magana da cewa, mama haka yayi, dama ni ma ina da niyyar tambayar Abba, ina son ya bar ni zuwa ƙauye, ina kewar kakata Karime. Nan Asma'u ita ma ta nuna tana son zuwa. To Allah ya muku albarka, me kuke buƙata daga wajena in baku? Asma'u ce ta ɗago kanta da ke sunkuye tana kallon Hajiya Maryama. Na me fa mama? Kuna buƙatar kuɗi? Ni dai bana buƙata. Zulaiha ce ke faɗin haka. Ina da kuɗi mama, ki bar kuɗinki. Zulaiha ta ɗora da hakan. To zan baku saƙo wajen kakarku, kuma akwai turaman zannuwa da za ku tafi da su saboda a raba wa 'yan gida tsaraba. Sai Zulaiha ta yi shiru. A lallai ki ce za mu ga tsalle wurin gwaggo. Asma'u ku dariya take ita. Wannan kenan. Washe gari da safe suka yi shiri ita da Asma'u suka ɗauki hanya zuwa Gwarzo wajen kakanninsu. Sai dai Zulaiha ta kula da Asma'u tana farin ciki da wannan ziyarar da za su je, domin kuwa tun lokacin da mamansu ta faɗi hakan ta ga walwala ta zauna a fuskarta. Suna tafi a mota suna hira, duk wanda ya gansu ya san 'yan gida ɗaya ne, sannan kuma wayayyu ne 'yan makaranta. A cikin motar suka haɗu da wani saurayi ɗan fari haka mai ɗan aukin jiki. Tun shigowar su mota a tasha kafin su taso, Zulaiha ta lura da irin kallon da yake mata, wanda zuwa yanzu har ta fara tsarguwa da shi. Nan Asma'u ta kula da shi, sai dai suka yi kamar ba su gani ba, suka ci gaba da hirarsu cikin murya ƙasa-ƙasa ba tare da sun damu kowa ba. Nan dai waya Zulaiha ta yi ƙara, ta duba da sauri ta ga abbansu ne ya kira su. A hankali ta ɗaga wayar cikin muryar girmamawa a gare shi. Hello Abba. Daga ɗaya ɓangaren Honorable Habib ya ce,
Yaya Zulaihat, kun isa Gwarzon ne?
A'a ba mun kusa dai, bai fi saura minti 5 ko 15 ba.
To Allah ya sauke ku lafiya, dama ina so in ji ko kun sauka ne.
Abba, idan mun sauka ai zan kira ka.
To shikenan, mu kin ga sai yanzu muke shirin fita ma.
To Abba, Allah kiyaye hanya, ga Asma'u ma tana son ta yi magana da kai wai. Sai ta miƙa wa Asma'u wayar. Hello Abba.
Na'am Asma'u, yaya ne?
Abba, dan Allah idan za ku dawo ka siyo min abin da ka ce, ka ji Abba? Tana magana kamar wata ƙaramar yarinya.
Kar ki damu Asma'u, ina sana ai zan siyo miki.
To Abba, Allah ya dada ku lafiya.
Amin Asma'u.
Anan suka yi sallama ƙit ya kashe wayar. Saurayin nan da yake kallon su tun wani lokaci sai ya ji dukkaninsu suna burge shi. Don haka anan zuciyarsa ta dinga masa saƙe-saƙen wasu abubuwa da dama wanda ya tabbatar san ɗaya daga cikinsu ne ke neman shigarsa. To kusan dai lokacin da za su sauka ne ya ƙudiri niyyar zai tunkari Zulaihat da magana idan har sun sauka, domin ita ya fi jin zuciyarsa tana raya mashi santa. Mintuna 10 da suka biyo baya suka iso cikin garin Gwarzo. A cikin tasha mota ta yi fakin, kowa ya sauka. Nan Zulaihat da Asma'u suka ɗauki jakar trolley ɗinsu ta kaya da kuma kayan tsarabar da suke tafe da su, suka nufo titi don tarar mashin ɗin adaidaita sahu wanda zai kai su har gida. Salamu alaikum, suka ji sallama a bayansu. Zulaihat ce ta juya, suna juyawa kuwa suka yi ido huɗu da wannan saurayin da tun a mota ta lura da irin kallon da yake musu. Sannan ka, Zulaihat ta faɗa yayin da suka juya suka ci gaba da tattakinsu. Don Allah ‘yan mata, ina son magana da ke idan ba za ki damu ba. Juyawa Zulaihat ta yi ta tsaya yayin da Asma'u ta yi gaba tana jiranta. Me ke faruwa, bawan Allah? Zulaihat ta tambaye cikin lokaci ɗaya da ta tsaya. Murmushi ne ya bayyana a fuskar ɗan saurayin. A'a, babu komai, kawai dai ina son na tambaye ki ne. To, ina sauraron ka, malam. Dan Allah, menene sunanki? Amsa mishi sai cikin sauri, sunana Nana. Sai ya gyaɗa kai. Ok, ni kuma sunana Buhari, kuma gaskiya tun a mota da na ganki sai na ji kin kwanta min a raina. Gashi kuma ban san inda kike ba. Ila ma kuma ba a nan kike ba, kin zo ne sada zumunci. Ko? Sai ta ɗanyi murmushin yaƙe ta ce, ba a nan nake ba kam. To dan Allah, ya za a yi na samu lambar wayarki? In yi so idan kika je gida kika huta, zuwa anjima sai mi waya ko? Sai ta ɗan yi shiru. Ni ma kuma a nan zan yi shiru dan na ga abin nasu ba mai ƙarewa ba. Domin kuwa dama Hausawa sun ce soyayya ga man jini kuma so aljannar duniya. Na san kuma kun shiga shauƙin masoya, ni ma kuma haka. Bara in je gatawa koma ɗan zanta ko za ta ji murya na ta ɗan ji sallama. Ko kuma fa. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.